Magana daidai lokacin gabatar muku labarun Hausa, mai gabatarwa Mutare Muhammadu. Yanzu kuwa ga muhimman kanun labarun. A cikin muhimman kanun labarun za ku yi cewa ana ci gaba da samun iska mai ɗauke da ƙura a yankin Yamai da Tilaberi. Ma'aikatar Kaima sun fitar da wani tsari na dafawa manoma mata. A rahoton mu na musamman a yau za mu yi magana ne a game da shawarwari da ya dace ga mace mai juna biyu. To yanzu sai a gyara zama domin jin labarun dalla-dalla. Hasashen yanayi ya nuna yankin Yamai da Tilaberi suna fuskantar yanayi na ƙura da ke kaɗawa tare da iska, inda wannan yanayi na da matuƙar tasiri ga jama'a da suke fama da cututtuka irin na sarƙewar numfashi. Muktar Hamadu ya yi hira da daraktan ma'aikatar hasashen yanayi na ƙasa Kacallu Lawal Gabciya ta wayar tarho.
Wannan ƙura ce da ke zo mana daga Sahara, ganin cewa iska ne mai ƙarfi da ke kaɗawa tun daga ƙasar Libya da Algeria. Shine sanadin wannan ƙurar da ta shahi yankunan Tawa, Maraɗi da Yamai. Wannan ƙurar za ta ci gaba da kaɗawa. Haka zalika sauran ƙurar na nan tahe daga Sahara zuwa wajejen Bilma da Agadas, kuma ta sauko, sannan kuma ta ƙara shafar Zandar da Difa da Maraɗi da Tawa. Daga yamma ƙurar za ta yi sauƙi na ɗan lokaci kahin daga baya kuma ta ƙara tasowa. Kenan waɗanda suke fama da cututtuka da ke da nasaba da matsalar lumfashi ya kamata su kiyaye, musamman ma ƙananan yara. Haka zalika duka masu na'urori su ma kuma su ɗauki matakan kare kayayyakinsu.
A cikin gurin tallafawa mata manoma domin samun albarka a cikin nomansu, ma'aikatar Kaima suna dafawa manoma da shawarwari. Maryama uwar gida Abdulrahman a hirarta da Hawa Usman.
Masu noma mata su zo wajenmu, za su samu akwai technician, akwai agronom wanda su karatun da suka yi kenan ne na noma, na sanin yadda ya kamata a yi noma, me ya kamata a sa. Suka zo wajenmu za su samu wannan tallahi, wannan ba sai sun biya ko dala ba. Za a faɗa musu abu kaza da kuke yi, ga abin da ya kamata, ga takin da ya kamata ku sai ku sa, kayan aiki ga wanda ya kamata ku saye, in ma ya muku tsada ga yadda ya kamata ku gamu ku yi gurfaman ku saye, ku samu abin da zai sa aikin naku ya muku sauƙi kuma ya kawo randaman mai kyau. Kuma masha Allah jihohi duka mata suna aikin noma, aikin noman rani, aikin noman damana, kuma suna zuwa suna sayan taki wajen mu, kuma suna tambayar bayanai kuma ana ba su.
A gunduma Mai Nasaro a yankin jihar Diffa ya yi lokaci da ƙungiyoyin kare haƙƙin mata suna ta huɓɓasa na mayar da hankali akan yaƙi da lalata yara ƙanana. Umu Abubakar, shugabar ƙungiyar mata, ta ja hankalin iyaye da ma hukumomi a hirarta da Mamman Idrisa.
Yarinya mai shekara 12, mai 13 a Maina mun gani an mata ciki. Yanzu shi ne ma ya yi yawa a cikin garin nan. Maza su daudari yara ƙanana da ba su san komi ba, su ba su kuɗi, yara ba su kai inda za su kai ba a gansu da. Ranturan nan ma yarinya LCZM ta yi fase sanken mai Treza ta aifu memfa don aka kawo mata kayanta na lakwal. Radda aka mata kayuka tana rungume da jariri, mu duka sai da muka yi kuka a unguwar nan. Cikin lakwal akwai ana yaudaran su, wasu bi 'yan ƙauye ne ma sun zo karatu gidan titar, a yaudare su daga ciki ya fito su koma. Da yara ƙanana ƙanana wannan na cikin gari masu ɗan talle-tallen nan duk su aka yi yaudara ma. In sun ga kuɗi kurum su ba da kansu. Kiran da zan ma uwayenmu mata, dan Allah dan annabi uwayen mata ku kula da ɗiyanku abin da suke yi. Ku bar ba su talla su wune wajen talla. A nan ne duka yake gurɓatar da rayuwar yara. Gwamnati ta ɗauki mataki ta maido wannan doka irin na da na zamanin kunce. Duk wanda ya ma yarinya minar ciki doka ta buge.
A cikin tsarin gabatar da raskuna ayyukan da mambobin gwamnati suka yi na nauyin da aka ɗora wa kowane minista, a jiya Dr. Sahabi Umaru, ministan man fetur, ya gabatar da raskunan ayyukansa a talabijin na ƙasa. Ga abin da yake cewa.
Le pétrole.
Man fetur wata mafita ce a gare mu, tunda idan kun lura a washegarin wannan hukuncin da aka kakaba ma ƙasar mu, da a ce ba mu da man fetur, Allah kaɗai ne ya san yanayin da za mu shiga. Sai gashi wasu hanyoyi ma sun buɗa mana, mun samu cin gishin kanmu a wannan fannin. Mun tsere yarjejeniya tare da ƙasashen AES, har ma kuma da sauran ƙasashen kamar su Togo da Chadi da muke cinikayyar man fetur cikin tsanaki. A shekara ta 2020 kuɗaɗen da suka shigo mana a ɓangaren man fetur na kan kishi 2.88 cikin ɗari, suna kan miliyar 64.8 na sefa. A shekara ta 2024 suna kan miliyar 288 na sefa. Akwai alamun cewa nan da shekara ta 2028 sukan iya haurawa da kishi 3 zuwa kishi 27 cikin ɗari na kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tattalin arzikin ƙasa.
Ƙungiyar ma'aikatan sufuri da makamantansu a yau sun buɗe zaman taron kwangaras ɗinsu karo na biyu a nan Yamai. Ala Muhammadu na ƙungiyar UTAN ya yi amfani da damar inda ya bayyana matsaloli da abokaninsu suke shan fama da su, ga abin da yake shaidawa Barira Jibo.
Ƙungiyar mu da dama ta masu ta direbobi ce. To direbobi su ne ganin kalubalen da a sama hanya. Akwai takasiri da yawa. Duk inda direba ya biya kaga na farko su ikokin su matsa ma direba. Kuma direba shi na cikin barazanar 'yan ta'adda. Da yawa kun ga ai mutanen mu da yawa an sha kashe su ko wace hanya, ko hanyar hitowa da ƙasar waje ko cikin Nijar kin gaba, direba nawa an kashe bisa hanyoyin ga. Kenan muna cikin ƙalubale mai yawa. Muna so wanga biro wanda za a yi sabo na itan, tunda wancan ya ƙare, yanzu kongare na mun ka zo za a sabon biro. Kenan muna fatan wanga biro kin da za a yi sabo shi tashi tsaye, shi kama sanda aiki, shi tsaya shi aiki tukuru, saboda akwai matsaloli da yawa. Ya tsaya shi aiki tukuru wajejen magabatanmu, masu ikon mu, masu ikon ƙasa su gansu, a samu ko ba a samu satisfaction ba a san percent, ya kamata a ce an samu sassakaci ƙwarai.
Asusun cin gashin kai ga waɗanda suka yi ritaya Kareni a jiya sun ƙaddamar da wani tsari na tattara bayanai, a cewar ma'aikatar kamfanin dillancin labarai ANP. Wannan tsarin yana da zumar inganta ma'aikatar da take kula da masu ritaya 35,000 da suke kwasar wajen miliyar 3 a kowane wata. Wannan tsari zai kiyaye tsarin kula da alƙaluma. A Zandar, domin magance matsalar rashin ruwa da al'ummar suke cin karo da su, kamfanin samar da ruwa yana iya ƙoƙarinsa na ɗaukar matakan magance matsalar, inda shugaban kamfanin samar da ruwa na Zandar, Bukari Jafaru, ya yi wa Zara Bukar ƙarin bayani.
A game da kwanaki masu zuwa da ake yawan buƙatar ruwa, mun ƙudiri aniyar yin gyare-gyare a cikin injinoninmu. A dalilin haka muka aika wata tawagar ma'aikata da za ta yi duba kan na'urorin namu a nan Zandar da kewaye. Don saboda ko da an samu katsewar wutar lantarki, sauran na'urorin da ke jiran ko ta kwana su ci gaba da ba famfunan burtsatsen wuta. Bukatocin al'ummar a ɓangaren ruwan sha sun kai metir cube 33,000, alhali ko ruwan da ake haƙowa na kan metir cube 21, kenan ruwan ba su wadatu ba. Lokacin zahi ala tilas sai an rinka ba da ruwa unguwa-unguwa. Muna kiran al'umma su ƙara haƙuri tunda ruwan ne ba sa isa.
An buɗe taron kasuwar ƙasa da ƙasa a kan harkokin fina-finai cewa da taron FESPACO a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, inda da yawan masu shirya fina-finai na ƙasashen Afirka ne suke halartar taron. Clement Serge, mai lakanin suna Chacho, ɗan ƙasar Nijar, ya halarci taron, ga abin da yake shaidawa Adama Dawaki.
Mun zo da fina-finai masu yawa, mun gabatar da fim kinmu na La Famille Seno, kuma akwai fim kin Nasir Clement da ya lashe tukuncin fim kin da ya yi fice a gasar Clap Ivoire, sannan kuma akwai fim kina da ke magana kan barace-barace. Amma dukkan wannan fina-finan ba sa cikin gasar. Abin da ya shahi mu'amalar mu da sauran masu tsara fina-finai, mun samu ganawa da da dama daga cikinsu waɗanda suke da niyyar tsara fina-finai na haɗin gwiwa na gaba. Sannan kuma muna da wani waje na musamman na AES inda za mu gwagwarmaya don bunƙasa fina-finan na ƙasashen da ke cikin gungun AES, domin fina-finai ne da ke ƙara ɗaukaka ƙasashen AES da kuma ƙasar Nijar baki ɗaya.
A cikin tsarin tankaɗe na shiga gasar cin kofi na mata da zai gudana a Morocco a shekara mai zuwa, a jiya 'yan wasan Maina mata sun kara da 'yan wasan Gambia, inda suka tashi da ci 2-1 a ƙasar Senegal. Haka ma a zagayen farko 'yan wasan Mena mata sun sha ƙasa a gaban 'yan wasan Gambia da ci 2-0. Inda yanzu haka an fitar da 'yan wasa Mena mata a cikin wannan gasar. To yanzu sai mu shiga a rahotonmu na musamman. Mata masu juna biyu suna buƙatar shawarwari a yayin da suke da ciki har zuwa lokacin haihuwa domin kaucewa matsaloli, a cewar ƙwararru a fannin kiwon lafiya. Nafisa uwar gidan Bubakar ungozoma ce a asibitin Birnin Konni a hirarta da Ibrahim Haruna.
Zaman da ya kamata a yi wajen wata taran nan, in za a zamna sai a mike kahuwa, saboda wani bi nauyin ciki na saukowa biskan kahuwa cinai, sai a ga cinan mace sun yi haushi. Lalle ba duka ba, wa'in kam cinan na haushi, wani kuma na tension ne. Kenan da an fara ganin cinan sun haushi sai a zo likita. An zo likita, in na compression ne, na girman ciki ne, za mu ce musu na girman ciki ne, a zamna a mike kahuwa. In ba shi ne ba, in wancan ne kuma hallo akwai matakin da za a ɗauka. To shi kamar wurin kwantawa, in mace ta kwanta, in za ta tashi kamar ta juya, ta dan tashi ta yi zamna kaɗan, lokacin nan ta juya. Bisa hannunta ake so ta kwanta, bisa ko take hannu ko hauni ko dama. Ba a son kwanci rere, kun ba a kwanci da ciki. Har da ma tana cikin kwancin ne za ta juya wancan kotekin, sai ta tashi ta dan yi zamne tukuna, ta dan yi sheda, lokacin nan ta koma kotekin da take so ta kwanta.
Kowane irin matsala jinjiri ke iya kamuwa da shi idan ma'aifiyar shi ba ta zama da kyau ko kuma ba ta kwanciya mai kyau, ma'ana ba ta bi ka'idodin yadda ya kamata a bi ba?
Matsalan mugun kwanci na iya kai yaro har ga mutuwa ma, tunda wani bi kaman wajen mahaifa, wani bi yana sha, wani bi ke macen ma ke kike jin kamar sheda ki ta doke. To ke da kinka ji shedan ki ta doke, shedan ki da addaidai shine zai sa yaro ya samu yayi ventilation shi zo daidai. Da shedan ki ta rage, bisa yaro ma ragewa yake yi. Kenan da sheda ya rage shi da a cikin ciki, kenan matsala babba ce. Shine yasa ake so wurin kwanci, gashi nan matsala jiwa yake iya kawo. Ba a cewa mace mai ciki ta zo ta yi da ciki, ko par accident ta samu irin wannan ta lafiya ya doke ta ta yi da ciki, ko ta zo rairan, wallahi ta zo likita a diba a gani in bai kai ga abun da a ciki ba. Ana samun shi sosai. Da yake wani bi in sun zo ba gaskiya suke gai su ce ga kwancin da suke yi ba, a'a, sai su ce wani bi faɗuwa ne sun kai, ko su zo da su ce duk kawai sahiya na wayewa su ce ba su jin motsi. To in sun ka zo haka nan muna samun shi, sai an kai ecography, mun kai namu, mun kai babu shaida ko wani abu haka, sai a yi ecography, sai ecography ko ta confirmation sosai ma ake samun shi.
Wani kira ne za ku yi ga mata masu juna biyu akan su kiyaye wannan ka'idar?
Abin da za mu ci an masu cikin hwari ne, kenan ga yaran ta ba a taba yi ba, ba a sani ba, kenan za su iya zawa likita ko kuma uwayen da sun ka taba yi, sai a zanki hana yaro idan wani bai sani ne ba, saboda babu macen da za a ce ma wanga abu zai zama illa ga ɗanki ta yi shi, babu shi, sai da in cikin rashin sani ne. Kenan a kiyaye. Ban ga abin da zai hidda maka ba ka ɗauki ciki wata 9 rana guda a ce ka rasa shi, sai in abin da Allah ya kawo. Kenan sai a yi, kuma da an shi abin da ba a yarda da shi ko min karamta matsalar da a zo likita, tunda wani bai a jinkirta shi ke kawo babban matsala. Eh, shine dai jan kunnen da zan yi.
To madalla, da fatan 'yan uwana mata sun ji wannan shawarwarin. Da wannan muka zo ƙarshen labarin, nake cewa da ku a kasance lafiya.
Kuna iya sake sauraron labaru da rahotannin musamman ta hanyar kiran lambar 325 layin Airtel kyauta har sau biyar. Za a cire muku dala 3 idan kuka wuce haka. Sauran shirye-shirye a kan manhajar Studio Kalangu da kuke iya saukewa ta Play Store.